Dole a ɗau doka akan masu zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dole a ɗau doka. Lokaci yayi wanda dole a fara ɗaukan tsatsauran hukunci akan duk wanda ya fito yayi magana ya zagi Annabi Muhammad ko ya ci mutuncin addinin mu, dole. Saboda mu kan maka ce mana ai mu ana ɗauki doka akan duk wanda ya zagi Annabi Isa, mu a cikin mu ma bara a samu ba, saboda mu ɓangare ne na addinin mu, bara mu iya zagin, bara mu taɓa zagin Annabi Isa ba, saboda dole mu yarda da shi, dole mu mutunta shi. Idan ka zage shi ma a matsayin ka na musulmai, to musulmai za su fara taka ma birki. Saboda haka mu a addinin mu kuma mun yarda da wala tasubbul lazina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Mun yarda da wannan cewa ba za mu zagi addinin kuwa ba. Saboda haka dole a ɗauki mataki akan masu zagin addinin mu. Ba zai yiwu a ce duk shekara sai an samu wani ya zo ya zagi Annabi Muhammad, duk shekara sai an samu wani ya zo ya ci mutuncin addinin mu, kuma a ce ana son zaman lafiya ba. Shin a dokan Najeriya babu abin da ake ce ma public incitement, tayar da tarzoma, tayar da hankalin al'umma? Shin zagin Annabi Muhammad akwai tayar da tarzoman da yake zagin Annabi Muhammad? Shin mutane nawa ne ransu yake kuna, suke shiga cikin baƙin ciki da kuma damuwa idan an zagi Annabi Muhammad? Wani tashin hankali ne yake zagin Annabi Muhammad? Saboda haka dole hukuma ta ɗauki doka daga yanzu, duk wanda ya ƙara zagin Annabi Muhammad dole a ɗauki tsatsauran hukunci akan shi. Idan ba haka ba kuma, duk abin da ya faru da shi kar a ga laifin mutane, duk abin da ya faru da shi kar a ga laifin kowa, a ga laifin hukuma, sannan a ga laifin shi da ya yi wawanci ya taɓa abu mai mutunci. Saboda haka dole hukuma ta fara ɗaukan hukunci akan duk wanda ya tashi zai tayar da tarzoma. Wallahi taɓa Annabi Muhammad ya fi mana komai. Wallahi gwara ka kashe iyayenmu, ka taɓa iyayenmu, ka taɓa dukiyoyinmu, ka taɓa mutuncinmu, da ka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole doka ta fara aiki. Duk wanda ya zagi Annabi Muhammad a mai tsatsauran hukunci, a mai hukuncin da gobe wani bari sake yi ba. Amma ba zai yiwu a ce haƙurin mu ya ƙare ba, zai yiwu a ce kullum muna zama muna kallo a ci mutuncin annabin mu, wannan shekaran wannan ya ci, kuma kullum a cikin Kiristoci yake faruwa. Me yasa mu a cikin musulmai baya faruwa a cikin mu? Me yasa kullum a cikin Kiristoci ne duk shekara sai an samu wani ya zagi Annabi Muhammad? Deborah ta yi, wancan ta yi, tun kafin a haife mu, tun muna yara muke jin labarin wannan ya zagi Annabi Muhammad, wannan ya zagi Annabi Muhammad, amma a cikin mu ba a samu, kuma a ce musulmai ba sa son zaman lafiya. Wallahi a dai bincika. Saboda haka muna kira ga hukuma, dole a fara hukunci. Duk wanda ya zagi Annabi Muhammad, ya taɓa janibin Annabi Muhammad, dole a mai hukunci, kuma tsatsauran hukunci, idan fa ana son zaman lafiya. In kuma ba a son zaman lafiya, to a ci gaba da yi. Duk abin da ya faru, kar a ga laifin musulmai, a ga laifin wanda suka yi wannan abu. Allahumma barik.